Waya! Wayo, Daddy, bayana wallahi.
Bayan ki?
Eh, bayana da. Ba zan na fasa.
Ba kin ce koma za ki yi ba? Kika ce za ki koma.
Ƙarya nake maka.
Za ki tafi ki banni.
Ƙarya nake yi.
Za ki tafi ki banni.
Kashe ni ne za ka yi wallahi. Ba zan iya ba. Bayana, Daddy, bayana da Allah. Bayana mutuwa zan yi.
Ba za ki mutu ba.
Wallahi bayana, ƙashin bayana. Daddy, kaka mun na ɗazu, kaka mun irin na ɗazu, kaka mun irin na ɗazu. Daddy.
Ga masu ganin wannan bayani, labari da yake ta trending a halin yanzu a cikin kafafen sada zumunta irin su TikTok, su Twitter. To wannan dai shi bawan Allah sunansa, ma'ana asalin sunansa Muhammad Hassan, ɗan asalin jihar Kano. Ita kuma baiwar Allah ba za mu ambaci sunanta ba duba da karamci da ke da ya mace. Ita 'yar jihar Kaduna ce. Dalilin da ya haɗa su har ya lalata da ita. Kasance da mu cikin bidiyon nan. Mai sauraro, kafin mu dubu zuma cikin shirin, ka danna alamar subscribe da ma kamar sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Asalin haɗuwarsu sun haɗu ne a irin wannan soyayya da ake yi ta midiya, yayin da suka haɗu suka fara tattaunawa har soyayya ta shiga tsakaninsu, har suka fara maganar aure, wanda yake ya umarce ta, ma'ana ya nemi amincewarta cewa ta ba su dama domin ya zo garin Kaduna su gaisa da shi da iyayenta, wanda ta amince masa. Sai dai kuma katsam bayan ya daga cikin Kaduna sai ya kira ta a waya ya ce mata ya sauka a hotel, ta kawo masa abinci, yana so ya yi wanka kafin ya ƙaraso gidan nasu. To kun san dai halin soyayya, ma'ana ko wace giyar soyayya. Yayin da ta haɗa abinci tun kafin ya zo da mata shirya abinci wanda ta ɗauka ta je ta kai masa. A lokacin ne duk da ba da son ranta ba haka ya bidiyon lalata da ita. To mai sauraro, abin da zai baka mamaki, wannan bidiyo ya kai shekara 1 kenan da yi, amma kuma tun a lokacin da aka yi jawabi aka tattauna da ita baiwar Allah, wanda wannan mun samu asalin labarin ne, sahihin labari ta DM da muka sa aka tura mana, wanda da ya ce kar ta yi aure a tun a lokacin ya ce mata kar ta yi aure in dai ba shi ba, in suka yarjejeniya wa juna. To katsan kuma sai ta fitar masa da cewar ta fita da saurayi in shi ba zai aure ta ba, yayin da ya wallafa mata cewar ba zai aure ta ba duba da ma'ana ya ci moriyar ganga. Bata musa mata ba, ta ce masa to shikenan za ta yi wani auren, yayin da ya ce a'a ba zai ba taɓa bari ba. Saurayi na farko aka bar maganarsa, na biyu ma aka bar maganarsa, to sai ana ukun da ta tijire masa ta cewar ba za ta taɓa yadda ba, dole sai ta yi aurenta. To dalilin da ya sa ya saki wannan bidiyo kenan na tsiraicinta a kan ma'ana dukkanin duniya irin su kafafen yaɗa zumunta irin su TikTok, Instagram da su Twitter. Ko ta ina a halin yanzu idan ka duba bidiyon da yake ta trending kenan a halin yanzu da wannan baiwar Allah. Yayin da mutane da dama suke ganin ma'ana tsinin cewa ga wannan bawan Allah wanda halin yanzu hukumar Hizba ta jihar Kano ta fasa gari ta baza ma'ana komarta da 'yan sanda baki ɗaya, wanda kuma bisa ga taimakon Abdullahi Kiyawa, ma'ana shugaban rundunar 'yan sanda na jihar Kano. Yayin da ya wallafa dukkanin wasu ma'ana ma'aikatai da sauran wanda ba sa aiki a halin yanzu sun dawo aiki domin a zuma neman wannan bawan Allah mai suna Muhammad Hassan, ɗan asalin garin jihar Kano. Babu shakka wannan batu dukkanin wannan da ya ji wannan batu dole ya tausaya wannan baiwa Allah duba da abin da ya wuce ga shekara ɗaya ya ta ɗauko bidiyon tunda dai a baya ya gama ma'ana cin moriyar ganga, ya kamata a ce sanda ta fito da miji a wannan lokaci ya bar ta ta yi aurenta, ba ya wallafa tsohon bidiyo wanda amma ban maganarsa amma manta da ma'ana komarsa ba tunda ya biya buƙatarsa. Abin da ya kamata ya bar maganar baki ɗaya ko kuma ya bata ta yi aurenta ko kuma shi ya dawo in yana so ya aure ta, ba ya wallafa bidiyon ta ba duba da karamci da ya mace take da shi. Duk da cewa wannan bidiyo da ya wallafa tabbas ya taɓa mata ƙimarta, wanda a halin yanzu duk wani wanda zai aure ta babu shakka sai an kai ruwa rana samun miji. To sau a halin yanzu za mu kuna muku asalin sahihin labarin daga batattun duba da ba zai yiwu domin wannan channel tamu mai albarka mai suna Alkhairi 24 bai taɓa kawo muku irin wannan bidiyoyi na batsa ba, sai yasa ba za mu kawo muku bidiyon ba, amma za mu kawo muku ma'ana asalin muryar da aka yi tattaunawa da yarinyar a lokacin da ake Ta ziyarci ofishin Hisba na jihar Kaduna. To sauraro, duka duka nan ƙarshen shirin namu ya zo ƙarshe. Mana Allah dai ya sa mu dace. Iyaye, ku ci gaba da kulawa da 'ya'yanku, ku hana su irin zuwa yawace yawace na banza. Daga makaranta sai gida, wannan tarbiyya ce wadda dukkanin addinin Musulunci ya koyar da mu. Musamman arewacin Najeriya an shaide mu wajen fannin ma'ana ɗaukaka kalmomi na addinin Musulunci, wanda in ana magana tabbas arewacin Najeriya makura ne. To kuma ka san wannan al'amura suna ta faruwa wa arewacin Najeriya, wanda in ba ku manta ba, shekara wata 3 kenan da wucewa kama wata baiwa Allah da saurayi yayin da yake zane ta a cikin ma'ana hotel. Duk kuma irin wannan case yana faruwa ne a cikin hotel. Tabbas kan iyaye sai kun tashi tsaye bisa ga 'ya'yayanku. Allah ya sa mu dace.